Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Za mu yi bayani ne akan mafi munin hare-hare a tarihin yanar gizo. Yaƙi a cikin yanar gizo, wato cyber warfare, nema yake ya mamaye kowane ɓangare a wannan zamani. Ko dai ya kasance wasu ɓoyayyun mutane ne suke yi domin wani ra'ayin kansu, ko kuma wasu masu yi domin ɗaukan matakan kariya da sauransu. Yanar gizo ta wani fannin ta koma kamar wani shiryayyen filin yaƙi, domin ba a buƙatar bindiga, in dai akwai keyboard a hannunka, shi kenan. Kasancewar yawancinmu akwai yiwuwar wata rana mu faɗa ciki, ko dai a kawo mana hari ko kuma mu zama masu kai wannan hari. Saboda haka, a yau muke kawo muku jerin mafi munanan hare-hare da aka taɓa yi a tarihin yanar gizo. Hari na farko, wanda ake kira da Morris Worm. A shekarar 1998 wani ɗalibin jami'ar Cornell University da ke ƙasar Amurka mai suna Robert Toppan Morris ya ƙirƙiri wata manhajar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Asali dai ya ƙirƙiri wannan manhaja ne domin bincike akan girman da duniyar yanar gizo take da shi a wannan lokaci. To amma abubuwa a wannan manhaja sun fara ɓaci ne lokacin da ta fuskanci matsaloli ta ɓangaren zubin da ke cikinta, wato codes. Inda a wannan lokacin ta koma muguwar manhaja, ta rinƙa rarraba kanta wuri daban-daban, tana shafar duk wata na'ura da ta yi nasarar shiga cikinta. Wannan mummunar manhaja ta shafi aƙalla na'urori 6,000, inda a wannan lokaci ta janyo asarar kuɗi kimanin dala miliyan 10 zuwa dala miliyan 100. Duk da kasancewar wannan hatsari ne na na'ura da ba a shirya masa ba ya zo, amma ya ƙarfafa tsarin mugun harin na'ura da ake kira da Denial of Service, wato DDoS, wanda muke yawan gani a wannan lokaci. Hari na biyu, wanda ake kira da Mafia Boy, ya janyo kuɗi asarar kimanin dala biliyan 1. Wani yaro ɗan kimanin shekara 15 wanda ya bar duniyar yanar gizo da ƙura shi ne Michael Kells, wanda aka fi sani da Mafia Boy. A shekarar 2000, Michael Kells ɗalibin secondary school ne a ƙasar Canada. Lokacin da ya saki harin DDoS attack a kan shafukan sadarwa na wasu manyan kamfaninnika, wanda suka ƙunshi Amazon, CNN, eBay da Yahoo. Wani ƙwararren masanin tattalin arziki ya ce aƙalla wannan hari ya janyo asarar kimanin dala biliyan 1.2. An kama wannan yaron daga baya duk da kasancewarsa ƙaramin yaro, an tura shi buɗaɗɗen gidan yari na tsawon wata 8. Hakan yana nufin duk wani motsinsa ana ankare da shi. Yanayin yadda yake hawa yanar gizo shi ma an saka masa ƙa'idoji daga kotu. Mafia Boy ya fitar da littafi akan wannan abin da ya faru a kwanakin baya. Hari na uku, ofishin Google da aka taɓa kai wa hari a ƙasar China a shekarar 2009. Hedikwatar Google da ke ƙasar China ta fuskanci wani mummunan hari a tsakiyar watan Disamba. Wanda suka kai harin sun samu dama akan kundin adana bayanai da yawa, wato server na kamfanin Google, wanda hakan ya yi sanadin da aka sace bayanai masu yawa. A wani rubutu da kamfanin Google ya fitar, ya ce yana da hujjar lallai wannan harin an yi shi da asali domin a sace bayanan emails na ma'aikatan human rights. Sun samu bayanan ma'aikata da yawa da suke ƙasar America, China da kuma ƙasashen Europe ba tare da wani izini ba. Maganganu sun yi ta yawo wanda ya janyo wasu suke zargin gwamnatin China da nuna halin ko in kula ga ayyukan masu kare haƙƙin ɗan adam, wato human rights, a fili. Kamfanin Google dai ya shiga kasuwa a ƙasar China tun shekarar 2006 a matsayin www.google.cn. Wannan harin ya sanya kamfanin ya sake duba yanayin yadda yake harkokinsa a ƙasar China. A watan Maris na shekarar 2010, kamfanin Google ya canza wa kundin adana bayanansa na www.google.cn zuwa yankin Hong Kong a dai ƙasar China, duk domin gujewa irin wannan munanan harin a nan gaba. Hari na huɗu, wanda ake kira da harin Stuxnet a shekarar 2010. Stuxnet wata muguwar manhajar kwamfuta ce. An fara gano ta ne a shekarar 2010 duk da kasancewar an daɗe ana aikin ƙirƙirar ta tun shekarar 2005. Stuxnet 0.5 MCD13 Ita dai asali an ƙirƙire ta ne domin lalata kayan aikin da Iran take amfani da su domin ƙirƙirar makamin nukiliya kamar uranium. A watan Janairu na shekarar 2010, masu bincike a sashen ƙirƙirar nukiliya na birnin Natanz da ke ƙasar Iran suka lura da cewa wasu daga cikin injinan cibiyar ba sa aiki yadda ya dace. A hankali injinan da yawa ne suka riƙa ƙona kansu ko kuma suna yin bindiga da kansu, wanda hakan ya janyo dole ƙasar Iran ta dakatar da shirinta na ƙirƙirar nukiliya a wannan lokaci. Amma sai dai daga baya wannan mummunar manhaja ta wuce ƙa'idar da aka yi ta domin ta, inda ta ɓalle ta riƙa shiga wasu kamfanunnuka wanda ba don su aka yi ta ba. Duk da kasancewar har yanzu babu wata ƙasa da aka tabbatar da ita ta ƙirƙiri wannan virus, amma da yawa mutane suna cewa Amerika ce da Isra'ila suka yi wannan aiki. Wannan manhajar ta kama kwamfutoci kimanin 200,000. Hari na biyar, wanda ake kira da Melissa virus a shekarar 1999, ɗan ƙaramin manhaja, amma sai da ta janyo asarar kimanin dala miliyan 80. Melissa virus tana kama Microsoft Word document, wanda daga wannan sai ta raba kanta gida da yawa, ta tura kanta a matsayin wani abu mai amfani ga duk wanda ta kama imel nashi. Yawanci tana tura imel ga mutane 50 na farko a imel wanda sunansu ya shiga Outlook. Wanda ya ƙirƙiri Melissa virus, David Smith, duk da ya ce shi bai ƙirƙiri wannan manhaja domin cutar da wani ba, amma sai da aka ɗaure shi tsawon wata 20 a gidan yari.